Ce har a yau ba a san kadari da girman ki ba.
Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki za kuma kin wuce, har a yau ba san kadari da girman ki ba.
Abin da ya zo wa bawa na sauƙi, Allah kai ka saukar da shi. Komai rai zai raya ko ido ya gano, kudirar ka ke da shi. Gabawa mafi laifuka neman afuwa ya zo ai mishi, sannan asitar ta ruhin da soyayya baiwar yabo ai mishi.
Ka kaki salatuka wanda za su cike sammai da kasai da ma abin da a zuciya bai zuwa ga abin dubin karabin sama, da alaye da dukkan sahabbai har shirfa wa ainin nama, su zama towa su ɗa wanda za su ɗaga mu zuwa matakin sama. Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki za kuma kin wuce, har a yau ba san kadari da girman ki ba.
Ya kati malaula ya ci maulana, madadin ka shayar da ni, in samu abun da ruɗi na zamani san baya cutar da ni. Haɗa ni da Shehu Barhama, shi koya min kallon da zai ta da ni, in ke ta da kan hijabai na ganni cikin lahuti san babu ni.
Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki za kuma kin wuce, har a yau ba san kadari da girman ki ba. Soyayya ta ta tabbata ga wacce ta zamto ce ba a santa ba. Ku ce mini zuciyar wanda Allah bai tamkar halittarsa ba. Sirrin da Allah ya ɓoye cikin hasken farko na sirrinsa ba. Ummul Hasanai na mai kai mu inda ba za mu iya mu kai kanmu ba.
Soyayya arziki ce idan a cikin take bikin zuciya. Hakinki a so yi miki biyayya wacce cikin ta ba gajiya. Ya ba miki wajibi ne dai da ma'aiki a cikin zuciya. Allah kai min suna min ruwan ƙaunar Zahra uba sarakiya.
Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki za kuma kin wuce, har a yau ba san kadari da girman ki ba. Ina kuke masu ƙauna da soyayya Zahra una da mu, tana ji dukka saƙon mutu kuma mai za ya shagaltar da mu. Ba mu baya da zango sai mun ga abin da yake shagaltar da mu. Shangata a ce Fadima ita ce za ta yi ta shayar da mu. Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki za kuma kin wuce, har a yau ba san kadari da girman ki ba.
Lalai kuke da komai a nan duniya har gobe girman ku ne. Kowa ya rabauta sanadin ku ne, soyayya ko biyayyar ku ne. Allah na ji da ku ya sakar muku komai duk da ma'anar ku ne. Ni dai tuni na ji kuma na gani a cikin halarar ki ne tsugune. Nana.
Ina ma duniya za ta gane irin kadarin ki ya Fadima, da an buɗe wa kowa aljanna sanan an kulle jahannama. Ku ne tsirar halitta a yau har yau malhashir ya rahima. Allahu ya ninka girman ki sau adadin girman ki ya Fadima. Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki zo kuma kin wuce, har a yau ba san kadari da girman ki ba.
Jiki kike ko ruhi, abin da ya sani tafakkuri na zugun ya zati shugaba ce kuma ruhi na jikin shi ne. Abin da kawai na gane ke hurin ini kike cikin yan adam, ba wai shari'ar ba ko ma'arfa cikin sha'anin ki ba ta kalam rana.
Sayyida Fadima, faɗin ki ba za ya nuna ki ba, ki za kuma kin wuce, har a yau ba.
Cikar sa'ada da babban tasiri a wannan gidan. Turan da na gane ƙofar ki sai na ji bani da damuwa ko kaɗan. Ki ba mu irin makamin shigo da waɗanda suke zuwa sarmadan.
Da alfarmar ku Allah yake mana komai baɗini bayyane.
Kowa ya samu Allah da ku ne, wanda ya ji da manar ku ne.
Kimin fatahin da zai tabbatar wasu Ahmad ma bihi naki ne.
Da Abdul mulawan sa ya zam sha'anin mu a ko'ina naki ne.